Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
So yanzu za mu so kamin tambaya ta ƙarshe mu rufe wannan hira shine kun umarci sakataren gwamnati a zaman majalisar ku na ƙarshe da ya dakatar da mai baiwa gwamna shawara a hukumar tsara birane, wato ZUREP, da shi dijin shi Murtala Jangebe da darakta na mulki, da bisa dai internal report da kwamiti na public account ya presenting, wanda akwai bincike da ake, kuma kun ce to allow for smooth investigation a al'umma za su zo su ji shin ita hukumar ZUREP menene ta specifically out of other revenue generating agency da kuka ga buƙatar in specific ya kamata a taka mata burki, saboda bayanan da na hito ga majalisa ba su hito da extensive bayani.
Gaskiya ne.
Iyaka Nasiru Biyar ya ba da shi a dunkule matsayin resolution da kuka ɗauka.
Kuma kai Allah ya kaddare baka cikin majalisa.
Ba ni cikin majalisa.
An yi debate, an yi muhawara mai nauyi.
To shi yasa saboda bayan mun yi labarin abun ya jawo cece kuce.
Eh, ya jawo cece kuce.
So amma saboda ba mu nan ba mu san.
Amma duk da ban ga laifin waɗanda suka yi tirjiya da farko ba, mutum uku ne. Guda kowanensu yana da alaƙa da wani cikin waɗanda da ake son a dai kowanensu yana da alaƙa da wani Cikin majalisun.
cikin waɗanda cikin majalisun nan.
Amma ga al'ada bai kamata in yi bayanin nan ba.
A ai tun da kun tattauna shi on the floor.
Inda ban da masaniyar abin da ya faru ba. Cikin taimakon Allah ni ne mataimakin shugaban kwamiti.
Shikenan.
So ina da tun zaman da an ka yi a kwamiti har zaman da an kai a majalisa har debate ɗin da an kai, in fact akwai sanda ce na yi mamaki da hulɗar majalisa za ta zantar family and friends.
Okay. So za mu so mu san me faru.
Abin da ya faru, akwai matsaloli da suka yi ta tasowa waɗanda ke da alaƙa da kuɗi da kashin kuɗi. Ka san shi bincike wani abu ka jagorantar da wani abu. Da aka kira waɗanda aka kira sai a samu, ok, da aka kira bayan an yi zaman farko sai aka ce akwai takardun da ake buƙata, to a kawo takardu. Suka ɗauki lokaci aka fara kawo takardu. Takardun da aka fara kawowa sai ana authenticating, don akwai inda za a ga an ba Anas Sani Anka kuɗi ya je ƙaura, an ba shi kuɗi ya je Tsafe, an ba shi kuɗi ya je Mafara. Misali, ba wuri ɗaya ba.
Na gane, eh.
To ko da za a tambayi Dr. Anas,
Me ka je kai ƙaura?
Farko ma wannan sa hannunka ne? Ya diba ce ba sa hannun shi ba ne.
Sha.
Shakku na farko ya fara shiga. Ka je ƙaura? Ban je ƙaura ba. A tura wata, sa hannunka ne? Kaga ba ko kai ga ba a ko tambayar mi ka je yi tunda ka ce baka je ba.
Ga main issue. Ka ce ba sa hannunka bane, baka je ba.
Yawa, Baka je ba.
Zancen kayo kaza.
Ka je Tsafe? Sai ce eh, na je Tsafe. Nawa an ka baka? An bani naira 20. Nan an sa an bashi naira 60. Duk da sa hannu wani lokaci yakan kasance nashi, wani lokaci kuma duk da haka ba nashi ba ne. To sai a ƙara zuwa cikin ƙila Thunder Blowers ya kamata ta biya kuɗin revenue. Da aka zo kuma sai a ƙara bincika a ga ya kamata Thunder Blowers ta biya aƙalla, bari in ba da misalin da real ga ɗaya, 8,100,000. Ko da za a diba sai a ga receipt ɗin ba na gaskiya ba ne. Remita ta ƙarya ce.
Remita ma.
Remita ta ƙarya, za ka yi scanning barcode ɗin, wallahi zai nuna ma ai wanga number an biya miliyan 1 da shi, kuma Zamfara Rediyo ta biya.
Ka san yanzu an fara juye ma da hankali.
No, a Kwarai ko gaskiya.
To shi yasa sai kwamiti ya ga ina neman afuwar kwamiti don ba da izinin su ne yi wannan magana, amma dai dole ne in yi don ɗaya ƙara fahimtar abu.
Yes, amma dai mu
So kaga an yi tampering da takardu.
Gaskiya. Kwarai. Kuma akwai shakku.
Kuma su wasu sun yi magana cewa jagorori na gidan sun yi barazanar za a ci in aka zo aka ce ka yi. Misali, kai da ka yi kwaskwarima, in ka nuna ba ka yi don wani ya taɓa, sai aka tilasta aka cire shi wurin nan.
Na gane.
Ɗan jarida kake, ka ƙara zurfafa da bincike, za ka gano har wanda hakan ta faru.
Ƙwarai ko.
Amma na ji shi ma ɗan Anka ne ko Abdul something Anka.
Za mu Za mu biya.
Kuma duk jihar ka yana cikin wanda su dai, I think kamar su biyu ɗaya ne town planners.
Ƙwarai ko register.
Su ɗaya suka yi cancanta. Ban gan shi ba da ido. Amma duk bayanin ya zo tun da an yi zaman tare da ni. To ban yi tsammanin zamana ɗan anshin matar Shata ba.
Kamar yadda an ce.
Don ɗai gwamna ya turo shi ya yi aiki. Ya kamata mu ƙyale shi. Amma da yadda aka yi resolution, sai gwamna ya yi wurgi da takardar. Ya ce kar a yi. To nan za mu san cewa 'yan anshin matar Shata muke ba ko Shatan ba.
Ko kuma ya amsa Shata.
Amma waɗanda ke tunanin ita majalisa ana yin ta don ɗai a ja, gwamna ya ja, majalisa ta ja. Ba tunaninsu ne.
Kawai abin da ake so ya zan akwai
Yanzu akwai lokacin da za ka zanto kana sauraron matarka ta yi ma magana, ka saurara, in ta ce ka yi abu ka auna kai yadda da hankalinta sai ka yi.
sai kai.
To lokacin za a ce ma mijin wa?
Hajiya.
To mijin mata hajiya, hajiya ma in tana da mata a ɗauka mijin matan ne. So kaga shi ga wanda an waje so yake ya ga ka ɗauko damtse ka bugi hajiya, ta ɗauko taɓarya ta buge ka. Shi an tunanin shi, shi an mazanci gare ka. To a ce ma
So yanzu na so ka ƙare muna bayani yanzu to
a wannan dalili ne na ɗan karkace.
eh,
A wannan dalili ne muka ga to muddin jagororin nan suna nan, to ba za su yi ƙoƙarin in mun shiga nan su hito nan, mu shiga nan su hito nan.
sai su hita nan.
Sai muka roƙa in don laihi an samu
Laihuka.
an samu element na laihi, sai aka buƙaci cewa shi SSG don ga buƙatar recommendation na committee da farko cewa a yi suspending ɗinsu.
Mm. Mm. A sallame su.
Amma sai committee aka zo aka jujjuya, sai aka ce a kira su su koma, su 'yan siyasa su koma ofishin SSG, ba portfolio eh.
Ofishin ba portfolio kenan for now.
Sannan tun da akwai alamar rabin alamar laihi is established, illa dai ba a ƙare ba, su je kan rabin albashi.
Okay.
Ma'aikata
Mm.
su aka ce head of service ya ja nashi, Ministry of Finance ta ja nata, kowa ya ja.
Now,
A tura
interim management committee.
Interim management su kula da wurin. Kada a tura wanda a ƙasa da mataki na 15 ga albashi, kuma preferably wanda ya san gidan.
Kuma town planner kuka ce.
So kaga abin da ba a ce ga wanda za a tura ba, a tura ma PAMSEC na Ministry of Lands, a umarce shi ya tura waɗanda.
Na Ministry of Land
Sannan waɗanda aka tura, akwai issue na allocation da aka yi
na hilaye.
na hilaye. Su bincika inda ya kamata su zabge, su zabge wanda sun ga an yi kan adalci su bashi.
Ok, yana part of abin da kuka bincike, amma kun ba su dama su yi abin da ya kamata.
Su yi abin da ya kamata, simply su yi abin da ya kamata.
To, yanzu a haufa wani level ake SSG ya aiwatar da resolution na ko ba ku sani ba for now? No, yi haƙuri. Abin da ya sa abu ya jawo cece ku ce mu kan mu da muka yi labarin mun zama half half caste.
Eh, ana mamakin ya 'yan amshin Shata za su umarce su.
Kuma mun zama half caste don ba mu da detail. Mutane da sun kira ni ba ku faɗi me ya faru, muka ce to mu ma release ne muka yi detail. Inda release ne tsaya nan muka tsaya.
To kana iya quoting ɗina yanzu.
Now,
Na faɗi. Ɗaya daga cikin wasu daga cikin abubuwan da suka faru.
shine
So muddin tunda ana ma wasu barazana, So dole za a kai ga tsakanin da Allah akwai wanda muka ga an takurar da shi kuma dole ta sayi. Ai kaga adalcin da aka yi, ba a ce ma'aikata su je kan rabin albashi ba.
Sai dai masu mukamin siyasa.
Su masu mukamin siyasa, saboda an fahimci tursasawa aka yi. Ina akwai maganar da aka yi ma zan dan fito da ita nan. Wani yana bayani sai ce wai manya a ciki, sai ni ce da ke deputy speaker A'a, to ai Sai ka yan zurab dai.
Cikin 'yan majalisun koko cikin 'yan zura.
Sai ce manya a ciki. To kasan deputy speaker shine chairman na wannan committee din, ni ke deputizing din shi. Sai ni ce akwai speaker ciki? Ya ce akwai deputy speaker ciki? Ya ce akwai leader ciki? Ni ce to wane ne babban? Ya ce SA. Ni ce kai SA yake babba gare ka. SA ba babba ba ne da ba a iya yi ma magana in ya yi abin yi ma magana a majalisance.
Tunda mu mun ka wanke shi an ka bashi.
Ka iya
To yanzu sofa kamin mu ruhe, kun san matsayin resolution ɗin ko koko?
An kusa ruhewa.
Eh, mun ma abun ga sai in ka za mu A'a.
Ba nan za mu kwana ba.
Yanzu kun bi resolution ɗin, kun tabbata an aiwatar?
In ta ɗauki dogon lokaci muka gaba a yi lokacin za mu yi tunani, amma ba mu yi tsammanin ita amshin shatan gada muka yi.
Wanda aka ce kuna yi.
Wanda yan Ai ba su ma ita cewa na baka misali, ni ce in kana zaune lahiya da matarka ce za a yi mijin hajiya ne.
Ai ba ku yadda kuna yi ba, an dace kuna yi. Misalin kai is clear.
To ai ta ce ma mijin hajiya, kai dai in ka dawo kana samun natsuwa gida, tana tsoron bacin ranka, kai ma kana da haƙƙin ka ji tsoron bacin ranta. To amma in dai so suka yi da hajiyar da mijinta su zo su yi ta dambe, to su je su ci gaba da jira.
To.
So mutuntawa tana hitowa daga kowane ɓangare.
Haka.
Ban ba wanda ya bi ya san ina abin yayi, amma ban yi tsammani akwai wani abu da za a yi daban bisa ga abin da majalisa, domin ita majalisa tana ƙara taimaka ma gwamna da mataimakin gwamna ne ga aiki.
bisa ga abin
Thunder Blows Online TV.
Thunder